Hankalin shi ya ɗauku daga yin wani abu. Wanda ana kiran shi mantuwa, ɗaukewar hankali, shagaltuwa. To wannan ɓangaren ɗan adam kenan. Amma ɓangaren Allah, idan Allah ya ce ya manta, ba irin wannan ba ne. Mantuwar Allah, bari ya bar abu, wannan shi ake cewa mantuwa. Domin ba a shagalta Allah, ba a siffanta Allah da shagaltuwa. Ya shagaltu, ya manta da ma'anar shagaltuwa, ya rasa sanin abu, wannan ɗan adam kenan. Amma shi Allah yana sanin da komi, kamar yadda Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Don haka duk inda ka ga Allah ya jingina ma kansa mantuwa, to ma'anarta bari. Don barin abu a larabce ana kiran shi mantuwa. Kamar yadda Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa, ay tutrak. Haka yau za a bakka a cikin azaba. To yadda wa kadhalika al-yawma tunsa take da ma'anar tutrak, haka ma anan fanasiyahum, sai Allah ya bassu a cikin azaba, ba wai ya manta da su ba. Domin wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka baya mantuwa. Da haka in ka zo a nan ka ce fanasiyahum, sai ya manta da su, to ka san ma'anar mantuwar shine bari. Sai ya zama fanasiyahum, sai Allah ya bar su a cikin azaba. Innal munafiqina, lallai munafikai, humul fasiquna, su ne fasikai. Ma'anar fasikai a nan kafirai, domin alfisku yana zuwa da ma'anoni biyu a cikin Alkur'ani. Ko ya zo da ma'anar ficewa daga da'a ga Allah mai ma'anar sabo, ko ya zo da ma'anar ficewa daga yi wa Allah da'a mai ma'anar kafirci. To a nan alfisku ya zo da ma'anar kafirci. Shi yasa Imam Bukhari a cikin Kitabul Iman ya yi mana wannan bayani, domin shine aqidar Ahlus Sunna cewa al-kufru dunal kufur, haka az-zulmu, haka al-fisqu. Kafirci iri biyu ne, akwai al-kufru dunal kufuri, akwai kafircin da baya fitawa a musulunci. Sannan akwai zalunci iri biyu, zaluntar kai da kai, da kuma zalunci mai ma'anar kafirci. Haka abun yake wajen fasikanci. Akwai fasikanci mai ma'anar ficewa daga addini, kamar nan innal munafiqina humul fasiqun, lallai munafikai su ne fasikai, wato kafirai wanda suka fice daga imani. Akwai kuma fasikanci na ayyukan zunubi, wanda Allah ke cewa game da muminai wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa. Kaga al fusuq da ma'anar ayyukan sabo, ko shi ma anan ka ɗauke shi ayyukan kafirci, Allah ya kyamatar da su ga masu imani. Amma dai ka sani yadda kufur yake iri biyu, akwai kufurin duna kufurin, akwai kufurin akbar, akwai al'asghar. Haka ma zalunci shi ma akwai babba na fita musulunci, akwai na ayyukan asha, na ayyukan zunubi, na ayyukan sabo. Haka fasikanci shi ma yake. To amma a nan da Allah ya ce innal munafiqina humul fasiquna, yana nufin fasikanci na fita a musulunci. Kaga wannan ma 'yan ƙalaƙato ba san shi ba, 'yan ƙur'ani zalla ba su tantance wannan, don ba su neman fassara daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna fassara ne da kansu. Haka sai iyakare ni wayo kenan. A ce wanda aka aiko da Alƙur'ani bai fassara shi ba, kai tukururu, kai baki, wai kai zaka fassara Qur'ani?
Ina ma ka koyi larabcin? Ina ka iya larabcin? Larabawa ma suka nemi fassarar Ƙur'ani daga manzon Allah, wanda harshen su ne, balle kai da ka koya kuma har yanzu baka iya ba. Ina kai ina iya fassarar Ƙur'ani, haka iya tantance wa'annan ma'anoni da muka ambata. Wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannam. Allah kuma yayi alƙawalin wutar jahannama ga munafukai maza da munafukai mata, khalidina fiha, suna madawwama a cikinta, hiya hasbuhum, ita ta ishe su. Allahu akbar. Wato an yi musu hukunci daidai da laifinsu, shine ma'anar hiya hasbuhum, ita ta ishe su. Wato Allah mai girma ɗaukaka bai musu azaba sama da laifinsu ba, domin Allah bai zalunci. Ya yi musu azaba ne daidai da laifinsu, daidai da kafircinsu, daidai da fasikancinsu, daidai da munafurcinsu. Ba a ƙara musu ba, ba a rage musu ba, domin Allah bai zalunci. To shine ma'anar hiya hasbuhum. Kamar ka ce na yi maka hukunci daidai da laifinka. To shine ma'anar hiya hasbuhum. Ita jahannama da dawamuwa a cikinta shine abin da ya ishe su, wato shine gwargwadon azabar laifinsu. Jama'a kun gane? To za ku gano kenan Allah maɗauki sarki adili ne, baya zalunci, yana ma mai laifi hukunci daidai da laifin shi. Babu hadmu, babu zulmu, ba ƙari ba ragi. Wala anahumullah, kuma Allah ya la'ane su, domin aikin su ya cancanci la'ana. Ma'anar la'ana nisantar da su daga rahama, shine ma'anar wala anahum, Allah kuma ya la'ane su. Walahum azabun muqim, suna da azaba zaunanna wadda babu karewa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna cikin azaba zaunanna. Qala Ibn Kathir yaqulu ta'ala munkiran ala almunafiqina alladhina hum ala khilafi sifatil mu'minin. Ibn Kathir ya ce Allah yana inkari ga munafikai wa'inda sifofinsu saɓanin sifofin masu imani ne. Walamma kana almu'minuna ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, dan su mu'minai kamar yadda za mu zo mu ji suna umarni da kyakkyawa, suna hani daga mummuna. Kana haula, amma su wa'annan munafikai sai suka kasance ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi, suna hani daga mummuna, suna umarni da kyakkyawa, suna hani daga kyakkyawa, suna umarni da mummuna, suna hani daga kyakkyawa, saɓanin muminai. Wa yaqbiduna aydiyahum, suna kuma riƙe hannayensu, ai anil infaqi fi sabilillah, suna ƙin cewa saboda Allah. Kaga wayancin abubuwan da Imamu Ibn al-Jauzi ya faɗa, ya tattaro ma'anar wa yaqbiduna aydiyahum, ya ce ba su ciyewa a wajen jihadi, ba su ciyarwa wajen yin alkhairi, ba su jihadin, sannan kuma ba su ɗaga hannayensu su yi addu'a. To wannan fasara ta Ibn Kathir ta harhaɗe duk wayancan fasarorin. Sai ya ce wa yaqbiduna aydiyahum ay anil infaqi fi sabilillah, domin duk wayannan abubuwa sun shiga cikin al-infaqu fi sabilillah. Allah sa kun gane. Yawwa, suna riƙe hannayensu wajen ciyarwa fi sabilillah. Ta ciyarwa wajen jihadi ta shiga, ciyarwa wajen alkhairi ƙarami ko babba ta shiga, yin jihadi ya shiga, daga hannu ma ayi addu'a ya shiga. Domin daga hannu a cikin addu'a shaidar Allah na sama ne.
Da haka shi ma wannan ya shiga cikin fi sabilillahi, ko ba haka ba? Nasullaha, sun manta da Allah, ai nasu zikrallah, sun manta da ambatan Allah. Da haka a duniya wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai dan kaɗan, ko gaba ɗaya ma wasunsu ba su ambatan Allah. Fanasiyahum ai amalahum mu'amalata man nasiyahum. Fanasiyahum wato ya musu mu'amalar wanda ya manta da su, sai ya ba su cikin azaba kamar ya manta da su. To shine ma'anar fanasiyahum, ya manta da su, wato ya bar su a cikin azaba. Dan mantuwa ba ta shahuwar Allah, saboda mantuwa nakasa ce. Allah kuma kammalalle ne, baya da nakasa, baya da tawaya ta kowace fuska, ya kammala ta kowace fuska. Da haka ake fassara mantuwa a nan da ma'anar bari, ya bar su, ko ya yi mu'amala da su mu'amalar wanda ya bar su, ko mu'amalar wanda ya manta da su. Kuma wannan ba tawili ba ne, don kada 'yan bidiya su ci to kun ji sun yi tawili, Allah ya ce fa nasiyahum, sun ce ya bar su, ba su ce ya manta da su ba. Wannan ba tawili ba ne, domin a harshen Larabci mantuwa tana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Abu na farko kenan, tana ɗaukar shagala, tana ɗaukar bari. Abu na biyu, a cikin Alkur'ani Allah ya kore ma kai ne mantuwa. Shi kuma Ƙur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. Tunda Allah ya kore ma kai ne mantuwa, a wani kuma ya ce mantuwa, to sai muka gano ba mantuwa bace ta shagala, mantuwa ce ta bari. Domin a Larabci akwai ma'anar bari, akwai ma'anar mantuwa. Ana ɗauka ana mantuwa tana da ma'anar bari. To Allah ya siffanta kanshi, la yadhillu rabbi wala yansa. Kuma ga ayoyi nan daban-daban a cikin Qur'ani sun kore ma Allah mantuwa. To ayoyin da suka zo da ma'anar mantuwa, ma'anar tana nufin bari. Don haka Ibn Kathir ana ya fassara da cewa amalahum mu'amalata man nasiyahum, Allah ya masu mu'amala wanda ya manta da su. Ka kauli ta'ala, kamar cewar Allah, wa qila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Fal yawma wa qila al-yawma, aka ce masu yau nansakum, za mu manta da ku, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka manta da wannan yini naku. Wato za mu muku mu'amalar masu mantuwa, shine za mu bakku. Aljathiya, innal munafiqina humul fasiquna, ay alkharijuna an tariqil haqqi. Munafikai su ne fasikai, wato waɗanda suka fita daga hanyar gaskiya. Addakhiluna fi tariqid dalala, waɗanda suka shiga hanyar bata. Wa qawlu, cewar kuma Allah, wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati wal kufara nara jahannam, ay ala hadha sani' alladhi dhukira anhum. Allah madaukakin sarki ya yi wa munafukai maza da munafukai mata da kafirai gaba ɗayansu alƙawalin wutar jahannama akan wannan mummunan aiki nasu. Khalidina fiha, ai makithina fiha mukhalladina hum wal kuffar, suna madawwama a cikin wutar su da kafirai. Shi yasa Allah ya ce munafukai suna ƙasan kafirai. Hiya hasbuhum ai kifayatuhum fil azabi, ita azabar ta ishe su dan ai masu ita ne gwargwadon aikin su. Wala anahum Allah ai taradahum wa ab'adahum, kuma Allah ya la'ane su, wato ya nisantar da su, ya kore su daga rahamar shi. Wa lahum azabun muqim, suna da kuma azaba dawwamamma mazaunai ma wadda ke zaunanna. Allah kare mu.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقكم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Kallazina min qablihim, kamar dai misalin waɗanda suka gabace su, kanu ashadda minhum quwwatan, sun kasance sun fi su ƙarfi, wa aktharu amwalan, sun fi su yawan dukiya, sun fi su yawan dukiyoyi, wa auladan, da 'ya'ya. Su ma sun yi aiki irin na munafukai. Fastamta'u bi khalaqihim, sun ji daɗi da rabansu na duniya. Fastamta'tum bi khalaqikum, kuma kun ji daɗi da rabanku na duniya. Kama stamta alladhina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka ji daɗi da rabansu na duniya. Wa khuttum kalladhi khadu, kun kuma kutsa cikin sukar addini kamar yadda su ma a can gabaninku suka kutsa a cikin sukar addini. Ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, wa'annan ayyukansu sun roshe duniya da lahira. Wa ula'ika humul khasiru, kuma wa'annan su ne masu hasara. Kenan munafukai ba su ne na farko ba. An taɓa yin wasu mutane can da irin munafukai, wanda munafukan suka yi koyi da wa'yancan, suka yi irin abin da wa'yancan suka yi. Shine Allah yake faɗa a nan. Kalmar fastamta'u tana nufin sun ji daɗi bi khalaqihim da kuma bi khalaqikum. To duk wannan yana nufin nasibin lahira shi suka ji daɗin shi a nan duniya. Da haka duk wata walwala, duk wani jin daɗi da suka yi duniya, to rabonsu ne na lahira suka canye nan duniya. Allah kiyashe mu ƙwarai. Wani kasonsu ne na lahira suka canye nan duniya. Shi yasa a cikin kabari za a gwada ma kafiri gidan aljanna, a ce da ka yi imani da ka gidanka nan, amma kash ba ka yi imani ba, sai a rufe ƙofar aljanna, sai a buɗe ƙofar wuta, sai a gwada mashi, a ce to kaga ga wurinka. To shine ma'anar fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum. Mutum ya canye raban shi nan duniya, ƙwarai, raban shi na lahira ya canye shi tun nan duniya. Kun fahimci wannan da kyau? Kalmar kuma wa khuttum kallazi khadu shine sukar addini. Kun shiga cikin sukar addini kamar yadda su ma suka shiga cikin sukar addini. Sun ƙaryata annabawa, kun ƙaryata annabawa. Kun yi izgili da saƙon da Allah ya aiko annabawa da shi, su ma sun yi haka. Ga dai abin da Ibn Kathir yake cewa, ya ƙulu ta'ala. Ibn Kathir ya ce Allah maɗaukin sarki yana cewa asaba ha'ula min azabillahi fi dunya wal akhirati. Wa'annan munafukai azaba ta same su a nan duniya da lahira. Kama asaba man qablahum, kamar yadda azaba ta shafi wanda suka gabace su. Shine ma'anar kalladina min qablikum. Azaba ta same ku kamar yadda ta samu waɗanda suka gabace ku. Sai kuma Allah ya nuna waɗanda suka gabace su ɗin nan sun fi su komi. Don haka ya ce kanu ashadda minhum quwwatan, sun kasance sun fi su tsananin ƙarfi, wa akthara amwalan, sun fi kuma yawan dukiyoyi, wa auladan, sun fi yawan ‘ya'ya, komai sun fi su. Kada kanu ashadda minhum quwwatan wa akthara amwalan wa auladan, sun fi su komi, sun fi su ƙarfin jiki, sun fi su yawan dukiyoyi, sun kuma fi su yawan ‘ya'ya. Fastamta'u bi khalaqihim, sai suka ji daɗi Bi khalaqihim. Anan Ibn Kathir sai ya ce qala al-Hasan al-Basri bi dinihim, sun ji daɗi da addininsu. A can mun ji sun ji daɗi da rabansu, rabansu na lahira duk sun canye shi a nan duniya. Kuma ka iya ka ce sun ji daɗi da addininsu da suna ganin kamar daidai suke, alhali annabawa sun zo sun masu bayanin ba daidai suke ba, sun kuma tabbatar da ba daidai suke ba, amma suka ɗore akan addinin nasu. Kamar stamta alladhina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka ji daɗi da addininsu ko suka ji daɗi da kasonsu da rabonsu. Wa khuttum kalladhi khadu ay fil kadhibi wal batil, kun zurfafa kun shiga cikin barna kamar yadda suka shiga a cikin barna, domin kun karyata da manzanni, kun yi ayyuka marasa kyau. Ula'ika habitat a'maluhum ay batalat masa'ihim fala thawaba lahum alaiha li'annaha fasidatun. Ayyukan su gaba ɗaya sun roshe, sun ɓace, saboda ayyukan ba su da inganci, ba su da lada. Don aiki ingantacce wanda Allah ya shar'anta, manzan Allah ya bayanin shi, shi za a yi a samu lada, amma su ba su yi shi ba. Da duk abin da suka yi ya roshe, ya lalace. Fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa ula'ika humul khasirun la'annahum lam yahsul lahum alaiha thawab. Kuma su ne masu hasara, domin sun yi aikin baban giwa ta bakin Bahaushe, aikin da ba lada. Sannan Ibn Kathir ya kawo mana hadithai da suke nuna wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an samu waɗanda za su kwaikwayi al'ummomin da suka gabata. Kuma ga abin da yana faruwa a yau muna gani. Don haka ya ce qala Ibn Jarir qala Ibn Jurayj an Umar ibn Ata an Ikrima an Ibn Abbas fi qawlihi kalladhina min qablikum al-aya. Qala Ibn Abbas ma ashbahu al-laylata bil bariha. Da Abdullah ibn Abbas ya karanta wannan aya kalladhina min qablikum, sai ce Allah sarki, jiya ta yi kama da yau. Don aikin da mutane suka yi jiya, al'ummomin da suka shuɗe, al'ummomin da suka gabata, duk ayyukan da suka yi yau gashi ana samun cikin al'ummar Annabi masu kwatanta irin abin da wa'ancan suka yi. Ko ba haka ba? Allah kiyashe mu. Sai ya ce ha'ula banu Isra'il tashabbahana bihim, dan ga bani Isra'ila can Yahudawa yau muna koyi da isu, irin abin da suke muna yi, ko wasunmu suna yi. La a'lamu illa annahu qala wallazi nafsi biyadihi latattabi'unna hatta law dakhala ar-rajulu minhum hujra dabbin ladakhaltumuhu. Abdullah ibn Abbas ya ce ai wannan ya ce ma'anar da Annabi ya faɗa, ya ce waɗanda suka gabace mu inda ɗaya daga cikinsu zai shiga ramen damu, to da an samu wani daga cikinmu ya shiga ramen damu. Kun kusa yadda ramen damo yake, rame ne na dubara, ya hurgaɗe shi nan ya fita ta can. To ko da sun shiga ramen damo waɗanda suka gabace mu, to sai an samu wani daga cikinmu ya shiga ramen damo. Wato wannan na nuna duk abin da suka yi sai an samu wani cikin wannan al'umma ya yi irin shi. Kuma gashi nan muna gani. Wa qala Ibn Jurayj wa akhbarani Ziyad ibn Sa'ad an Muhammad ibn Zaid bin Muhajir an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya ce wallazi nafsi bi yadi, na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, la tattabi'unna sanana alladhina qablakum, la tattabi'unna sanana alladhina min qablikum, lallai sai kun bi tafarkin waɗanda suka gabace ku, shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in, Kamun hannu da kamun hannu, zira'i da zira'i, wa ba'an bi ba'in, gaba da gaba. Hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuhu. In har in sun shiga ramen damo, lallai sai kuma kun shige shi. Qalu wa man hum ya rasulullah? Suka ce ya rasulullah, wa'annan mutane su wane ne wa'anda za a samu wa'anda za su yi koyi da su a cikin mu? Ahlul kitab, kana nufin ma'abuta littafi, Yahuda da Nasara? Qala fama, sai ce su waye ba su ba. Wa hakaza rawahu Abu Ma'ashar an Sa'id al-Maqburi an Abi Huraira an Annabi sallallahu alaihi wasallam fa dhakarahu wa zada. Qala Abu Huraira iqra'u in shi'tum al-Qur'an. Haka wannan ruwaya ta zo, Abu Ma'ashar ya rawaito ta daga Abu Sa'id al-Maqburi, Abu Sa'id al-Maqburi ya rawaito ta daga Abu Huraira, Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe Abu Huraira ya ce in kuna so ku tabbatar da wannan magana, ku karanta Qur'ani mana. Sai ya karanta wannan aya: kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aktharu amwalan wa akthara amwalan wa auladan fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim. Wannan aya tana nuna haka. Qala Abu Huraira al khalaq ad-din. Shi ma Abu Huraira ya fasara khalaqu da ma'anar dinu. Sun ji daɗi da addinin su, kuma kun ji daɗi da addinin ku. Wa khuttum kallazi khadu. Qalu ya Rasulullah kama sana'at Faris war Rum. A wata ruwaya suka ce kamar yadda Farisawa da Rumawa suka yi. Qala fa halin nasu illa hum. Sai annabi ce ai ba wasu mutane sai su. Wa hadha alhadith lahu shahidun fi sahih. Wannan hadisi yana da shahidi a cikin sahih, domin yana cikin Bukhari da lamba ta 7319. Kuma wannan hadisi ya zo a cikin Bukhari ta hanyar Muhammad ibn Abi Dhi'b daga Abu Sa'id al-Maqburi daga Abu Huraira. Sannan Allah ya ce:
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Alam ya'tihim naba'u alladhina min qablihim. Shin wa'annan munafikai labarin wa'anda suka gabace su bai zo masu ba ne hala? Shi yasa suka dore da munaficin su, suka dore da wa'annan miyagun ayyukan nasu. Shin wai labari bai zo masu ba ne na wa'anda suka gabace su, labarin yadda Allah ya yi da su? Qaumi Nuhin su ne mutanen Annabi Nuhu, wa Adin da Adawa, wa Samuda da Samudawa, wa qaumi Ibrahim da mutanen Annabi Ibrahim, wa ashabi Madiyan da mutanen Madiyanu, wal mu'tafikat da mutanen mu'tafikat, mutanen da aka juya garinsu. Duk labarin waɗannan mutane da halkarwar da aka yi musu hala bai zo ma munafikai ba ne. Atatuhum rusuluhum bil bayyinat. Su waɗannan al'ummomi, al'ummar Annabi Nuh da aka halakar, al'ummar Adawa da aka halakar, Samudawa da aka halakar, da mutanen Annabi Ibrahim da aka tsirar da shi tsakaninsu, da mutanen Madiyana, da mutanen da aka juya garinsu, wa'annan mutane gaba ɗaya da aka halaka, ba halaka su kawai haka ba, ba laifin komi, da laifi aka halaka su. Domin a tattahum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da bayani da ayoyi da hujjoji akan Allah ya aiko su, su bi su, su yi imani da su, amma suka ƙi. Fama kana Allahu liyazlimahum, sai Allah ya halaka su, kuma bai kasance yana zalunta su ba, walakin kanu anfusahum yazlimu, kawunan su suka kasance suna zalunta. An kirawo garin Mutanen Annabi Lut, garin da aka yi mashi juyin masa, an kira shi mu'tafika, domin asalin abu idan an juye shi ana kiran shi da wannan kalma. To don haka Allah ya amfani da kalmar juyewa a matsayin sunan garin. Amma sunan garin shine Sadum kamar yadda muka sani. Amma tun da an juye shi, an yi kalbin shi, saman shi an mai da shi ƙasan shi, garin ya juye, sai aka sa mai sunan juyewa. Shine ma'anar mu'tafikat. Qala Ibn Kathir: yaqulu Allah wa'izan li ha'ula'i almunafiqina almukaththibina lirrusuli. Allah yana yi wa munafikai wa'azi wanda suke ƙaryatar da manzanni, yana ce musu: alam ya'tihim naba'u alladhina min qablihim, ai alam tukhbaru khabara man kana qablakum min al-umam al-mukaththibati lirrusuli. Shin ku ɗin nan munafikai ba a ba ku labarin al'ummomin da suka gabata ba, wanda suka ƙaryatar da manzanninsu, yadda Allah ya halaka su? Ba ba ku labari ba ne hala? Qaumi Nuhin, mutanen Annabi Nuhu, wa ma asabahum min al-gharq al-'am li jami'i ahli al-ard. Ba a gaya maku an halaka su da ruwa ba, an nutse su gaba ɗaya a cikin ruwa, sun halaka gaba ɗayansu, illa man amana bi abdihi wa rasulihi Nuhin alaihi salam, sai wanda ya imani da Annabi Nuhu ya bi shi, su kaɗai aka tsirar. Ba ku da wannan labari ne hala? Wa'ad, ba ku da labarin kuma Adawa, kaifa uhliku birrihil aqim, yadda aka halaka su da iska wanda bai haifar da komai sai azaba. Lamma kazzabu Hudan alaihi salam, lokacin da suka ƙaryatar da Annabi Hudu. Ba ku da wannan labari ne hala na Adawa da ƙarfinsu, amma duk Allah ya halaka su? Su ne ba suke ma Allah wato isa, suka gwada ma Allah isa, suka ce ma Allah: man ashaddu minna quwwa? Suka ce ma annabawan Allah: wa fi mu ƙarfi ne? Shi kuma Allah ya ce masu: aw lam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa? Haba, su ko ba san cewa wanda ya yi su ya fi su ƙarfi ba? Allah ya fi su ƙarfi. To da Allah ya zai halakar da su, sai akwai musu da iska. Ka ji iska da shi Allah halaka su, da ya gwada musu ba bakin komai ba ne. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Aka waye gari gidajen su kawai ake gani. Fataran nasa fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Sai ga mutane nan zuzzube kamar kututturan dabino, ga sunan ƙasa babu rai, sun zama gawa. Shin munafukan nan ba su labarin Adawa nan da aka yi ma haka? Wa Samuda, da kuma Samudawa, kaifa akhadhatuhum as-sayhatu lamma kadhabu Salihan alaihi salam. Da tsawa aka halaka Samudawa lokacin suka ƙaryata annabin Allah, Annabi Salihu. Wa aqaru annaqata, suka kuma soke taguwar da aka aiko don ta zama aya, suka soke ta. Allah ya halaka su da iska da tsawa. Wa qauma Ibrahim, da mutanen wa qauma Ibrahim, da mutanen Annabi Ibrahim, kaifa nasarahu Allahu alaihim. Ba su ga yadda Allah ya taimaki Annabi Ibrahim ba akan mutanen shi? Wa ayyadahu bil mu'jizati zahirati alaihim, ya ƙarfafa Annabi Ibrahima da mu'jiza babba, don sun hura wuta, sun hasa wuta, suka jefa shi, ya fito salon alun lami lafiya. Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Allah ya ce wa aradu bihi kaida faj'alnahumul akhsar. To duk ba su je wannan ba, labarin wannan bai zo masu ba. Wa ahlakahumullah wa ihlakil mulkihim malikihim wa ihlaki malikihim annamrud ibnu Kan'an ibnu Kosh al-Kan'ani la'anahu Allah.
Da kuma yadda Allah ya halaka sarkinsu, wanda Annabi Ibrahim ya ce inna Allah ya'ti bi shamsi, inna Allah da ya ce masa Allah yana rayarwa yana kashewa, sai ya ce ana uhyi wa umit, ni ma ina rayuwa ina kashewa. To da Annabi Ibrahim ya gano me ake ce ma abin da Hausa wawa ne, sai ya ce masa fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi. To in ka isa, Allah na hito da rana daga mahudarta, kai ka fito da ita daga mafaɗarta, ai nan take fa buhital ladhi kafar. To wa'annan munafikai ba su da labarin halaka mutanen Annabi Ibrahima da taimakon Allah da ya ma Annabi Ibrahima da kuma halakar da shugabansu sarkinsu da Allah ya yi, wa ashabi Madiyan. Ba su labarin kuma halakar da mutanen Madiyan, wahum qaumu Shu'aibin alaihi salam, su ne mutanen Annabi Shu'aibu. Ba su labarin halakar da su da aka yi. Wa kaifa asabatuhum ar-rajafatu was-sayf was-sayhatu wa azabi yawm adh-dhilla. Ga yadda Allah ya halakar da su. Allah ya halakar da su da abubuwa guda uku. Na farko, ar-rajafa, girgizar ƙasa. Aka girgiza ƙasarsu. Na biyu, aka yi musu tsawa. Na uku, aka yi musu azabar inuwa. Suka ga hadari ya haɗu, gari ya zafi, suka tattaru suka je wurin neman sanyi, sai azaba ta sauko, aka halaka su gaba ɗaya. Duk munafukai ba su da wannan labari. Wal mutafikat, da mutanen da aka juya garinsu, qaumu Lutin, su ne mutanen Annabi Lut. Wa qad kanu yaskununa fi Mada'in, su kuma sun zauna ne a yankin Mada'in. Wa qala fi ayatin ukhra wal mu'tafikata ahwa. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Najm. Ai ummatun mu'tafikatun, al'umma ce wadda aka juyar da garinsu. Wakila ummu qurahum hiya Sadum, kuma babban garinsu shine Sadum, aka juya garin. Wal gharadu, abun nufi anan, an Allah ta'ala ahlakahum an akhirihim bi takdhibihim nabiy Allah Lutan alaihi salam. Allah ya halaka su gaba ɗayansu saboda sun ƙaryata annabin Allah Annabi Lut. Laifin da suka yi babba kenan. Laifi mai bima wannan, wa itiyanuhum alfahishata allati lam yasbiquhum biha ahadun min al'alami. Sun zo da kuma wata alfasha wadda ba wanda ya riga su yinta, shine namiji ya zo ma namiji. Ga laifin kafirci, sun bar tauhidi, sun yi shirka. Ga girman alfasha, namiji ya zo ma namiji, laifin da ba a taɓa samun wanda ya irin shi ba, ko a cikin dabbobi ko tsuntsaye ko ƙwari, ba a taɓa samun wanda ya irin wannan aiki ba sai mutanen Annabi Lut. Shi yasa wani sarki yake cewa ba dan Allah ya faɗi an yi wasu mutane da namiji ke zo ma namiji a cikinsu ba, ya ce ni wallahi da hankali na bai iya karɓar namiji na iya amfani da namiji. Ya ce amma tun da Allah ya faɗa shi kenan na yarda. To duk labarin wa'annan al'ummomi da suka ƙaryata annabawansu aka halaka su bai zo ma munafakai ba ne. Shi ne ma'anar wannan aya. Alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim, labarin wa'anda suka gabace su bai zo masu ba, labarin halaka su sai Allah ya zana su. Qaumi Nuhi, mutanen Annabi Nuhu, wa Adin da Adawa, wa Thamuda da Thamudawa, wa qaumi Ibrahima da mutanen Annabi Ibrahim, wa ashabi Madiyan da mutanen Madiyan, wal mu'tafikat da mutanen da aka juya garinsu. Duk wa'annan atatuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo masu da bayani da hujjoji da ayoyi, amma duk da haka ba su bi su ba.
Kamar yadda ku munafukan da ba ku bi ba, sai aka halaka su. To ba ku jin tsoron abin da ya same su na halaka ya same ku? Kuma halakar da su da aka yi, fa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Da haka Ibn Kathir ya ce a nan atatuhum rusuluhum bil bayyinat, ay bil hujaji wad dalail al qati'at. Manzannin su sun zo musu da hujjoji da dalilai yankakku cewa Allah ne ya aiko su, amma ba su yadda ba har Allah ya halaka su. Fama zalamahum Allah, fama kana Allah liyazlimahum, ay bi ihlakihi iyyahum. Allah bai zalunce su ba da ya halaka su. Li'annahu aqama alaihim alhujjata, domin ya tsaye musu da hujja, bi irsalin rusuli wa izahatil ilal, da aiko manzanni da yayi, sannan duk wata illa ya kauda musu. Sun fahimta, sun gane gaskiya, amma sun kibi. Da haka suka ƙaryata, da haka kuma Allah halaka su. Walakin kanu anfusahum yazlimun, ai bi takdhibihim ar-rusul, kansu suka zalunta don sun ƙaryata da manzanni, wa mukhalafatihim alhaq, da kuma sabawa gaskiya da suka yi, fasaru ila ma saru ilaihi min al'azabi wad damari. Da haka suka kai ga abin da ya cin masu na azaba da rosa su. To duk wannan bai zo ma wa'annan munafukai ba ne hala, wallahi ya zo musu, sun sani sarai, amma kangara ce. Don haka su jira abin da zai faru gare su suma, kuma sun gani Allah kuma ya azabtar da su a nan duniya da lahira. Domin Allah ya ce sanu'adhibuhum marratai, za mu yi wa munafukai azaba so biyu. Allah kuma ya musu a nan duniya an fatattake su, an ci su da yaki, a lahira kuma azaba na can na jira. Allah kiyashe mu.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Wal mu'minuna wal mu'minatu, kuma muminai maza da muminai mata, ba'dhum awliya'u ba'd, sashi ba'dhum awliya'u ba'd aw ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su majibincin sashe ne. Ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani daga mummuna, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, suna yi wa Allah da manzon Allah biyayya. Ula'ika sayarhamuhum Allah, wa'annan da sannu Allah zai ji kansu. Inna Allah azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Bayan Allah maɗaukin sarki ya gama ambatan sifofin munafukai da illolinsu da miyagun ayyukansu da kuma sakamakonsu, sai ya juyo ya faɗi kyawawan aikin muminai, kyawawan ayyukan muminai mazansu da matansu. Ibn Kathir ya ce, lamma zakara Allah ta'ala sifatal munafiqina dhamima, bayan Allah ya ambaci sifofin munafikai masu muni, atafa bi dhikri sifatal mu'minin mahmuda, sai Allah ya ambaci sifofin muminai masu kyau. Faƙala, sai Allah ya ce, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su masoyi sashe ne, majibincin sashe ne, ai yatanasaruna wa yata'adaduna, suna taimakon juna cikin ayyukan alkhairi, kama ja fi sahih, kama yadda zo a cikin Bukhari, almu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini da dan uwansa mumini kamar haka suke, sai shiga da 'yan yatsunsa sashe a cikin sashe. Wa fi sahih aidan, ya kuma zo a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah ya ce, Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali al-jasad al-wahid idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was-sahar. Misalin muminai a cikin ƙaunar junansu, a cikin tausayin junansu, kamar jiki ɗaya ne. In wani sashe ya ji ciwo, sai jiki gaba ɗai ya ɗauki ɗumi, jiki ya ɗauki zazzaɓi, rashin bacci kuma ya kama mai jikin. To haka mumine suke, kamar jiki guda ne. Yanzu nan kai tuntuɓe, ɗan lokaci kaɗan sai jiki ya ɗauki zazzaɓi, don abu guda ne. To haka muminai mazansu da matansu haka suke. Wa qawlu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kama qala ta'ala: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Sashen su yana umarnin sashe da alkhairi, shine imani. Sashen su yana hana sashe daga munkari, shine kafirci da duk wani abun ki. Kamar dai da Allah ya ce a samu wasu daga cikinku suna umarni da alkhairi, suna hani daga mummunan aiki. Masu wannan su ne rabbantattu. Wa qawlu wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, ay yuti'una Allah wa yuhsinuna ila khalqi. Da ya ce suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, ma'anar wannan suna kyautata ma Allah da bauta mashi da abin da ya ce a bauta mashi da shi, shine sallah. Dan bayan tauhidi ba kamar sallah. To suna kyautata ma Allah da yin sallah, sannan suna kyautata ma bayan Allah da tallafi, shine ba da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasula, ko ka ce suna yi wa Allah da'a da yin sallah, suna kuma kyautata ma bayansa da ba su zakka. Wa yuti'una Allah wa rasula, ai fi ma amara wa tarki ma anhu naha wa zajar. Suna kuma yi wa Allah biyayya da manzansa cikin duk abin da suka yi umarni, suna barin duk abin da Allah ya tsawa a kan shi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawa a kan shi ya yi hani. Ula'ika sayarhamuhumullah, ai sayarhamuhumullahu, sayarhamullahu man ittasafa bi hadhihi sifati. Wato Allah zai yi rahama ga wanda ya siffantu da wannan sifa. Inna Allah azizun hakim, ai azizun man ata'ahu a'azzahu. Allah mabuwayi ne, zai buwa yadda duk kuma wanda ya masa biyayya. Fa innal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minina, domin girma na Allah ne da manzo da masu imani. Hakimun fi qismatihi hadhihi sifati li haula, kuma Allah mai hikima ne cikin barin wa'ancin su zama munafukai, wa'annan kuma su zama muminai. Akan hikima Allah ya wannan. Wa takhasisihi almunafiqina bi sifati almutaqaddima, sun munafikai kun ji wa'ancan miyagun sifofi nasu, abubuwan zargi. Su kuma muminai kun ji wa'annan sifofi nasu kyawawa, abubuwan yabo. To Allah ya haka ne don hikimarsa. Fa inna lahu alhikmatu fi jami'i ma yaf'aluhu tabaraka wa ta'ala. Shi Allah yana da hikimarsa cikin duk abin da yake yi. Ba haka kawai Allah ke ayyukansa ba, ayyukan Allah duka yana yin su ne akan hikima. To darasinmu na gobe ko tafsirinmu na gobe za mu ji tanadin da kuma Allah ya ma wa'annan muminai, tunda mun ji wa'ancan kafiran, wa'ancan munafukai, tanadin azaba da Allah ya masu, kuma ya nuna abin da suka yi irin na al'ummomin da suka gabata ne kafirai. An halakar da wa'ancan, su ma za a halakar da su, kuma an halakar da su. To su kuma muminai ga alƙawarin da Allah ya masu na jinƙai da rahama da baiwa da tausayi da girmamawa da karramawa. Allah ya sa mu cikin su. Allah kuma ya amfana da mu da abin da muka ji.